Abubuwa ne da yawa suka fito da mu gida. Ban san abin da ya bari ka ɗau alwashin dole sai ka samu kuɗi ba. Duk mutumin da ya baro gida ya zo fagen fama neman kuɗi, akwai abin da ya fito da shi. Labaranmu sun bambanta, abin da suka fito da mu neman kuɗi sun bambanta. Wani takaici ke sa yake fitowa ya nemi kuɗi. Har ya ɗau alwashin dole sai ya samu kuɗin nan, in ba kuɗin nan ya samu ba zai koma ba. Sabida wasu mu gabanin su yanke hukuncin dole sun samu kuɗi, takaici ne suka ji shi a gida. Wulakanci ne suka gani har ya sa suka fito dole su ma sai sun samu kuɗin nan. Sabida mutane sun wulaƙanta su. Sabida sakamakon rashin kuɗin su mutane sun raina su. Mutane sun ɗauke su kamar ba mutane ba. Ba su da kima a huskan mutane, hatta masoyansu, hatta zuri'arsu, hatta 'yan uwarsu, hatta abokansu, hatta iyalinsu ba sa kimanta su, ba sa daraja su sabida rashin kuɗinsu. Babban kuskure ne idan mutum ya ce zai nemi kuɗi don ya bari makiya su ji kunya. Kada ka yi shi don makiya, ka yi shi don ka share wa masoya hawaye. Wannan is a noble dream.